Bana garkuwa da mutane, kashe su kawai nake yi, in ji wani shugaban 'yan bindiga a jihar Zamfara. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da ke kawo muku labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su. Shugaban 'yan bindiga na jihar Zamfara, Ado Aleru, ya ce baya sace mutane, sai dai ya kashe su. Gwamnatin jihar Katsina ta nemi ɗan ta'addan, wato Ado Aleru, a bisa zargin kashe mutane sama da 52 a wani gari da ake kira da Kaɗi Sau da ke ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina. Wani na kusa da Aleru ya bayyana cewa sojojin saman Najeriya suna kai wa Fulani makiyaya hari, suna kuma kashe musu shanaye. Shugaban 'yan bindigan Ado Aleru, wanda a kwanan nan ne aka masa naɗin sarautan sarkin 'yan doton daji, wanda a wani rahoto mai ban tsoro ya bayyana cewa baya sace mutane, sai dai ya kashe su. Naɗin sarautar Aleru, wanda shine jagoran 'yan bindiga a yankin Tsafe da Faskari, babu shakka ya janyo cece-kuce a faɗin ƙasa baki ɗaya. Dangane da gwamnatin jihar Zamfara kuwa, tuni ta dakatar da sarkin da ya naɗa shi wannan ɗan ta'adda a matsayin sarki, wanda ake neman sa ruwa a jallo. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.